A shirin namu na yau za mu duba yadda annobar cutar coronavirus take ci gaba da barazana a ƙasashen duniya. Za mu kuma fayyace muku gaskiyar ƙage da ake yi dangane da cutar. Haka kuma za ku ji hanyoyin da za a bi wajen shawo kan illar yawan shiga duniyar gizo. Sai kuma yadda za a yi amfani da hanyar motsa jiki ta yoga wajen inganta rayuwa. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a shirin lafiya mu sunana Alheri Grace Abdu, mu kuma ji daɗi da kuka kasance tare da mu a shirin. Cutar COVID-19 coronavirus tana ci gaba da bazuwa a ƙasashen duniya kamar wutar daji. Cutar da yanzu ta zama annoba ta kama sama da mutane 125,000 ta kuma kashe akalla mutane 4,600 sama da ƙasashe 125. Cutar ta kuma kama sama da mutane 100 a ƙasashen nahiyar Afirka. Cutar tana sa matsalar lumfashi da kuma matsanancin ciwon haƙarƙari. Tun daga ɓullar cutar da ake shaɗi faɗi da ƙage-ƙage abin da ya shafi rigakafi ko maganin cutar COVID-19 a shafukan sada zumunta, har da ya kai ga hukumomin ƙasar Morocco jan hankalin al'umma da su kula da labaran ƙanzon kurege da shaɗi faɗi da ya shafi annobar. A ƙasar Iran kuma mutane 27 suka mutu sakamakon kuɗar gurɓatacciyar barasa da suka zaci za ta yi musu rigakafin kamuwa da wannan cuta. Claire Marie Jibo ta yi nazarin waɗannan ƙage-ƙagen.
Ba a iya yaɗa sabuwar cutar coronavirus ta hanyar cizon sauro. Ya zuwa yanzu, babu wata hujja da ke nuna cewa ana iya yaɗa cutar coronavirus ta hanyar cizon sauro. Cutar na yaɗuwa ne idan wanda ya kamu da ita ya yi tari, atishawa ko kuma ta hanyar feshin yawu da ke fitowa ta hanci. Domin kare kanka daga kamuwa da cutar, akwai buƙatar a riƙa wanke hannaye akai-akai da ruwa da sabulu. Akwai buƙatar a guji ƙazantar duk wanda aka ga yana tari ko atishawa. Shin amfani da tafarnuwa kan iya kare mutum daga kamuwa da cutar coronavirus? Tafarnuwa abinci ne mai lafiya da za ta iya yaƙar ƙwayoyin cututtuka, amma babu wata hujja da ta nuna cewa amfani da ita kan iya kare mutum daga kamuwa da cutar coronavirus. Shin shafa sinadaran alcohol da chlorine a jiki zai ba mutum kariya daga kamuwa da sabuwar cutar ta coronavirus? Sam, shafa sinadaran alcohol da chlorine a jiki ba zai kashe ƙwayoyin cutar da ta riga ta shiga jikin mutum ba. Duk da cewa ana iya amfani da sinadaran alcohol da chlorine wajen kashe ƙwayoyin cuta akan wani abu. Shin dabbobin gida irin su kyanwa da kare za su iya yaɗa cutar coronavirus? A yanzu babu wata hujja da ta nuna cewa ire-iren waɗannan dabbobi za su iya kamuwa da cutar. Amma dai yana da matuƙar muhimmanci mutum ya wanke hannayensa da sabulu da ruwa bayan ya taɓa waɗannan dabbobin. Haka zai baka kariya daga kamuwa da ƙwayoyin cuta na bakteriya da ake kira E. coli da Salmonella waɗanda kan yaɗu tsakanin dabbobi da bil'adama. Ba za a iya yaɗa cutar coronavirus ba ta hanyar amfani da kayayyakin da aka yi su a China, duk da cewa cutar kan iya zama na tsawon wasu sa'o'i ko ma kwanaki da dama a jikin wani abu.
Cutar coronavirus tana ƙara bazuwa a ƙasashen duniya kamar wutar daji, abin da ya sa ake ƙara faɗakar da jama'a kan haɗura da ƙayyade tafiye-tafiye da matakan kariya. Hukumar Lafiya ta Duniya ta wallafa shawarwari ga matafiya da nufin rage yaɗa cutar. Ga ƙarin bayani a rahoton da Blanche Sanu ta haɗa mana.
Ga mutane masu yin balaguro, ga wasu matakai na musamman da za su iya ɗauka kafin yin balaguro da lokacin balaguron da ma bayan shi. Yana da kyau marasa lafiya su guji yin balaguro zuwa inda cutar ta ɓarke, musamman tsofaffi da waɗanda ke fama da mugan cututtuka. Ana shawartar su da nisantar da kansu da aƙalla mita 1 daga mutane masu fama da tari ko kuma cutar numfashi. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta shawarci jama'a da su wanke hannuwansu musamman bayan sun taɓa majina ko miyau. Wanke hannuwa da soso da sabulu da ruwa ko kuma sinadarin wanke hannu na sanitizer. Ana son mutum ya rufe hancin shi da bakin shi ta yin amfani da hannu ko wani kyalle idan zai yi tari ko atishawa, sannan ya jefar da kyallen a shara ya kuma wanke hannu. Ba dole ba ne amfani da abin rufe baki da hanci ba idan dai ba a ga alamun cutar a jikin mai tafiya ba, amma idan hakan ya kama, to yana da kyau a yi amfani da shi yadda ya kamata, sannan a jefar da zarar an gama. Kamar kowane balaguro, ana shawartar mutane su bi matakan tsaftar abinci da sauran shawarwarin rage yaduwar cutar wacce ake iya samu daga dabbobi zuwa ga mutane. Matafiya da suke komawa ƙasashensu daga inda cutar ta ɓarke ya kamata su sanya ido a kan lafiyarsu na tsawon kwanaki 14, kuma su bi ƙa'idodin ƙasashen da suke. Ƙasashen da suka yanke shawarar mayar da jama'arsu gida daga inda cutar ta ɓarke ya kamata su bi waɗannan matakai na kare bazuwar cutar COVID-19: gwaji kafin hawa jirgi, sanar da masu tafiya da masu hidima a cikin jirgin haɗurran cutar, da nuna wa ma'aikatan jirgin yadda za su lura da matafi idan bai da lafiya, da sa ido kan matafiyan na kwanaki 14 bayan isowarsu.
Sunana Amanda Bennett, ni ce daraktar Muryar Amurka. Ina yi muku wannan jawabin ne daga gida, saboda kusan kowannenmu yana aiki ne daga gida, domin mu taimaka wajen takaita yaduwar cutar coronavirus, wacce na san cewa ta shafi wasunku da iyalanku. Ina son sanar da ku cewa yayin da muka fi bayar da fifiko ga lafiyar ma'aikatanmu, muna sane da cewa a wannan lokaci na taraddadi, buƙatar ku ta samun labarai na gaskiya daga wajenmu tana ƙaruwa ne, domin ku iya ɗaukan wasu matakai na rayuwarku. Saboda haka, muna aiki tuƙuru don ci gaba da kawo muku shirye-shiryenmu a wannan lokacin. Mai yiwuwa kun ga wasu sauye-sauye a shirye-shiryenmu da kuka saba gani, sannan mai yiwuwa mu daina kawo muku wasu. Idan hakan ta faru, za mu sanar da ku. Ina muku fatan alheri da zama cikin ƙoshin lafiya. Mun gode.
Thank you. Yayin da illolin amfani da na'urorin zamani ke ƙara bayyana, ƙungiyoyin lafiya na yanar gizo suna yayata hanyoyin da mutum zai iya rayuwa cikin ƙoshin lafiya. Ga rahoton da Diane Michelle ta haɗa mana.
Fina-finai a intanet da wasanni da shafukan sada zumunta duk suna ɗaukar hankali. Da yawan mutane suna kashe lokacinsu ne wajen kallon kwamfuta ko waya. Hakan ne yasa aka samu masu faɗakarwa da ake kira digital wellness. Ta ce muna zama ne a wani zamani da hankali yake kan tattalin arziki. Hakan ne yasa ake ɗaukar hankali da muke bayarwa da muhimmanci sosai. Hasha wata ma'aikaciya ce kuma shugabar ƙungiyar Digital Wellness Collective, wadda ke mayar da hankali ga bullo da hanyoyin amfani da na'urorin zamani marasa haɗari ga lafiyar mutane. A wurinta dai wannan yaƙi wani abu ne da ya shafi rayuwarta. Lokacin da take ƙarama ta yi fama da in'ina, a lokacin tana amfani ne da idanta wajen nuna wa mutane abin da take son faɗa musu. Ta ce ta ga an matuƙar rage amfani da ido wajen bayyana abin da ke cikin ran mutane. Yanzu komai ya koma ne ta waya, shi yasa ta samar da shirin nan kuma take sanya duk ƙarfinta a ciki. Wata ƙungiya mai suna America Offline tana samar da wani shiri na 'yan mata da samari na zama ba tare da na'urorinsu ba. Wani kocin ƙungiyar ƙwallon kwando ne ya ƙirƙiro da shirin bayan ya lura cewa na'urorin suna kawo rashin haɗin kai a ƙungiyar. Yawan kasancewa a kan yanar gizo yana haifar da sabbin matsaloli. Ɗaya daga cikinsu shine nomophobia, wato fargabar zama ba tare da wayar salula ba. Wayan mutum kuma zai iya samun matsala saboda yawan durƙusar da kai wajen kallon wayarsa, sai kuma email apnea, wanda ke janyo wa mutum ya riƙe numfashinsa a yayin da yake karanta sakonninsa na imel. Ta ce waya ta zama wani abu da ke yi wa matasa da ma manya illa sosai. Idan mutum yana yawan mayar da hankali kan ko mutane nawa ne suka kalli hoton shi ko sakonnin shi, hakan zai iya kawo wa mutum cikas sosai a rayuwa. Hakan dai ya isa ya sa mutum ya rage mu'amala da na'urorin. Wasu dai na iya bakin ƙoƙarinsu. Ta ce idan tana shayar da jaririyarta sai ta ga ta kasance tana kallon wayarta, sai ta koma tana tunani shin me yasa take kallon wayar tata? A wannan lokacin ne ta yanke hukuncin rage amfani da waya. Asha ta ce daina amfani da yanar gizo abu ne da mutane da dama ba za su iya ba. Fatanta dai shine mutane su iya amfani da yanar gizo yadda ya kamata domin kare lafiyarsu.
Ba shakka mutane da dama a faɗin duniya suna ganin kyawawan halitta da surar ɗan adam a mujallu ko a shafukan sada zumunta na yanar gizo, wanda kan sa su rashin jin daɗin yadda sura halittarsu take. To amma Josephine Stanley bata taɓa barin sura jikinta ta hana ta cimma burinta na koyar da motsa jiki da lankwasa gaɓoɓi na yoga ba. Ga rahoton da Karina Bafredzhian ta aiko daga Savannah, Georgia.
Jasmine Stanley tana yin aiki biyu ne idan ta shiga ɗakin motsa jiki na yoga.
Koyar da mutane akan motsa jikin da kuma koyar da wasu akan halittar jikin ɗan adam.
Idan za ka soma motsa jiki na yoga tare da ni, abin da ke zukatan mafi akasarin jama'a shine ban tsammani mutane masu ƙiba za su iya yin yoga. Ni kuma ina jin me yasa kake ganin mutane masu ƙiba ba za su iya yin yoga ba? Mutane masu ƙiba kan iya yin kowane irin abu a kowane lokaci.
Jasmine Stanley tana farin ciki da yadda surar jikinta take, tana jin daɗin rayuwarta, haka kuma tana aiki tuƙuru wajen ilmantar da mutane su ma su zama haka. To amma ya ɗauke ta tsawon lokaci kafin ta amince da yadda duniya ke kallon lamarin. Jasmine da ke zaune a Carolina ta kwashe tsawon shekaru tana da yaƙinin cewa ƙiba da nauyin jikinta ba za su barta ta shiga sana'ar da take buri a rayuwarta ba.
Hakika motsa jiki na yoga na kowa da kowa ne, farar fata, siriri ko kyawawa, mafi aksari mata ko attajirai. Idan ba ma cikin wannan rukuni, sai mu ɗauka ba tamu bace.
To amma a wani lokaci Stanley ta gano cewa ba mujallu ko tashoshin talabijin ba ne, ita ce dai take ganin ba za ta iya cimma burinta ba. Akan haka ta yanke shawarar yi wa kanta adalci ta kuma yarda da kanta a yadda take. Kafin ɗan lokaci rayuwarta ta soma sauyawa.
Tana da sauƙin kai sosai, tana da ingantattun hanyoyin koyarwa, don haka ba wani abu da za ta faɗa da zai sosa rai a cikin aji.
A yanzu dai yoga ta kasance nau'i mafi tsada na motsa jiki a mafi yawan wurare, to amma Stanley tana fatan sauƙaƙa shi. Akan haka ta ƙirƙiro wata manhajar wayar salula mai suna The Underbelly, wato ƙarƙashin tumbin ciki, da ta ƙunshi hotunan bidiyo na koyar da motsa jiki na yoga.
Na yi ƙoƙarin sanya wa manhajar suna ne bayan abin da nake gani shine sashe mafi laushi a jikinmu, sashen da watakila muke ta rufewa. To amma shine haƙiƙanci ɓangaren da ya fi samar da ƙarfi.
Stanley tana fatan misalinta zai ƙarfafa wa sauran mata da su yi watsi da shaci faɗin jama'a a kansu su kuma yi ƙoƙarin yaƙi da camfe-camfe.
An daɗe ana amfani da hanyar motsa jiki ta yoga wajen motsa ƙwaƙwalwa da kuma lafiyar ruhaniya. A wannan zamanin ƙananan yara ma ba a bar su a baya ba. Wata mai koya wasan motsa jiki na yoga tana taimakawa wajen koya ma ƙananan yara hanyar da za su rayuwa cikin natsuwa a zukatansu da kuma tasowa. Abokan aikinmu Karina Choldi da kuma Saha Muhammadi sun ɗauko mana wannan rahoto na musamman kan yadda ake taimaka ma yara ƙanana yin amfani da wannan dama.
Akwai alfanu sosai a motsa jiki na yoga, kuma yana da matuƙar muhimmanci yara su fara yoga tun suna ƙanana. Dalilin shi ne yara suna samun horo sosai da kamuwa da shauƙin abin da a wasu lokuta da dama ba su san yadda abin yake ba ko ba su san yadda za su yi magana a kai ba. Yayin da mutane suke cewa, ba wai abin da zai faru da kai ba, yaya za ka ɗauki mataki na abin da zai faru da kai. Don haka tare da irin abubuwan da za ka koya ta hanyar abin da ake koya maka da kuma kyautata tunani, yara za su iya amfani da waɗannan kullum don su sami abu mafi kyau tare da abin da suke so. Sunana Yalda Suhail kuma ni na kafa Starlight Yoga. Ina koyar da yoga ga yara da iyaye. Na fara Starlight Yoga ne saboda na samar wa yara irin abubuwan da suke buƙata, da taimaka musu su magance yadda suke ji da koyon yadda za su iya dogon numfashi da kuma su samu yadda za su gudanar da zirga-zirgarsu ta yau da kullum. Abu ne mai kyau da nake farawa da shi da safe, bayana yana samun lafiya a kullum in na yi yoga. Yana ba ni dama in sarara daga abin da nake yi da ƙoƙarin fahimtar ra'ayoyinsu da buƙatunsu. Buƙatunsu na zahiri waɗanda ina ganin manya suna iya mantawa da su.
Which I think are
Eh, da kuma raƙumin dawa. Haka ne, kana cikin dabbobi da yawa. Wannan shi ne abin da ya ban sha'awa a ajin na yau. Mun ji daɗi sosai kasancewarmu a nan. Yarona ya kusan shekaru 3 da haihuwa, ya ji daɗin abin da Yalda ta yi a cikin aji.
I see a great big lion.
Abin da muke tafe da shi kenan a shirin lafiyarmu na wannan mako. Shirin namu kenan a yau. Idan ana neman ƙarin bayani ko rahotanni da dumi su kan cutar coronavirus, sai a ziyarci shafinmu na intanet voahausa.com. Za ku kuma iya biyo ni a shafina na Twitter a Alheri. Sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu, mu tuna cewa lafiya ita ce uwar jiki, a zauna lafiya a kuma kasance cikin ƙoshin lafiya a kowace rana.